إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 12 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba, muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, daga nan masallacin Juma'a na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa bypass a garin Kaduna. Mun fara suratul Nisa, mun fara aya ta 3, amma ba mu gama ta ba, saboda haka za mu ƙara sa abin da ya rage. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci game da mata marayu da suke hannunku ba. Mun yi bayani hadisin da ya zo a Bukhari ya fassara ko ya faɗi bayanin me ake nufi da farkon wannan aya. Mutum ne yana da marainiya a hannunsa wanda yake zai iya aurenta, to amma kuma in ya tashi aurenta sai ya zama bai mata adalci ba wajen sadakin da zai bata, tunda shine zai yanke sadakin. To saboda hatsarin zaluntar marainiya, aka ce to idan mutum yana tsoron, ko in kuna tsoron ba za ku ma mata marayu da suke hannunku ba adalci wajen ba su sadakin da ya cancanta, to ku rabu da su. Fankihu ma taba lakum, ku je ku auri abin da ya muku daɗi, abin da ya burge ku minan nisa'i na mata, masna ko dai ku auri bibbiyu, wa thulatha ko ku auri uku uku, wa ruba' ko ku auri huɗu. To sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, in kuna tsoron ba za ku iya adalci ba fihinna game da mata biyu ko uku ko huɗu, bin nafaqati wajen cefane da za ku musu na ciyarwa, sutura da abinci da gurin zama, wal qasam da kuma rabon kwana da za ku yi, ba za ku yi adalci ba, fawahidatu ko fawahidatan, ay fankihu wahidatan, sai ku auri ɗaiɗai, ai inkihuha, ko ainihin auri mace ɗaya.
Abin da ya zama wajibi namiji ya adalci a tsakanin matan shi shine annafaqa, ciyarwa. Sannan kuma wajibi ne ya adalci tsakaninsu a wajen rabon kwana. Sannan wajibi ne ya adalci tsakaninsu a wajen almu'ashara bil ma'ruf, zama da kyakkyawan zama da mutuntawa. So idan mutum yana tsoron ba zai iya adalci a wannan abubuwa ba, to ya haƙura da ya takaita akan mace ɗaya. Aw tasaru ala ma malakat aymanukum, ko kuma ku takaita akan abin da daman ku suka mallaka na bayi, min al-ima, na bayi mata. Sai ka auri mata bayi ko ka siyo bayi mata kai sadaka da su. Idh laysa lahunna min al-huquqi ma lizawjat, domin su bayi mata ba su da haƙƙi akan maza irin haƙƙin da maza sai abin nan mata na ‘yantattu suke da shi. To mutum yana tsoron azalanci, to ya nemi baiwa ya siya kawai. Ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Zalika ma da ce ai nikahul arba faqat, ko auri mata huɗu kadai, awul wahida, ko kuma mace ɗaya kadai, aw tasarri, ko kuma takaituwa akan bayi, adna, to shi yafi kusa. Watan shi malam rahimahullah sai ya maida wannan dami, wannan ismul ishara din na zalika zuwa ga duk abin da aka ambata. Malam takaitawa akan huɗu, ko auren mace ɗaya, ko kuma ma takaitawa akan bayi, shi yafi kusa kada ku fada cikin zalunci. Ina fatan gane. Amma mafi yawancin masu tafsiri suna mai da zalika ɗin kan auren mace ɗaya. An gane ko? Domin shi ne abin da aka ce in ba za ka iya adalci ba to ka taƙaita a kan shi. Shi malam rahimahullah kamar yana nuna wannan zalika ɗin da aka ce adna, kamar an rufe ƙofar ƙara mace sama da huɗu kenan. Abin da yake nufi kenan. Mana kada ka auri mace sama da huɗu, saboda me? Auren mata huɗu ko ƙasa da huɗu to shi yafi kusa da kada kai zalunci. Domin aka ce kana da mata 10, to ƙila zaluncin abin adalcin zai fi wahala. Amma in biyu ne ko uku ko huɗu, to wannan adalcin yana da sauƙi. Ina fata an gane. Amma wasu malamai suka ce a zalikan nan ana nufin auren mace ɗaya, wanda shine ma ya tabadaru ila zihin ko takaitawa akan mace ɗaya. Ma ya cewa duka biyun ake nufi. Takaitawa akan mace ɗaya ga wanda ba zai iya adalci ba, takaitawa akan huɗu da wanda zai koda zaka iya adalcin, kada ka wuce huɗu. Wannan shi yafi kusa. Allah ta'ulu, kada ku yi zalunci, ai tajuru, kada ku yi zalunci, bi Allah ta'dilu, ku kasa adalci. Wa hadha hukum bi taqyid adadi zawjat. Sai ma nace wannan hukunci ne na takaita adadin mata. An gane ko? Wa ma jawaza arba'an, duk abin da ya wuce mata huɗu fa huwa zulmun, to zalunci ne. Kaga wannan shi sa ma ce zalika dina ana nufin hada mata huɗu. Wato da ka wuce mata huɗu to zaka yi zalunci kenan. Domin hatta ƙarfi na lafiya ba kowa yake da shi ba na sama da mata huɗu. Da ka wuce mata huɗu to ba za ka iya adalci ba a kowace fuska. Manzala ne kawai yake da ƙarfi da adalcin da zai iya auren mata sama da nawa? Hudu. To wannan Allah ta'ulu, kamar da malam ya fasara Allah tajuru, kada ku yi zalunci. Akan ce ala mana zalama, ko kuma Allah tamilu, kada ku karkace. Akan ce alal mizanu idza mala, yani mizani ala ya karkace. Amma Imamu Shafi'i da wasu malamai suka ce Allah ta'ulu ana nufin Allah takthura iyalukum, takaitawa akan mace ɗaya, to shi yafi kusa kada iyalanku su yawa. In iyalanku suka yawa kuma za talauci zai zo muku. Akan ce alar rajulu ya'ilu ailatan, in talauci ya kama shi. Fa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha, in kuna tsoron talauci. Kama qala ash-sha'ir, fama yadri al-ghani mata ya'ulu, fama yadri al-faqir mata ginahu, wama yadri al-ghani mata ya'ilu. Yace al-faqir bai san yaushe zai wadata ba, shine fama yadri al-faqiru mata ginahu. Sai ce wama yadri al-ghani Mata ya'ilu ko ya'ulu, yaushe shi mawadaci bai san mata ya'ilu, yaushe talauci zai zo masa ba. Saboda kaga ala ya'ilu ailatan bi mana iftaqara. Da suka ce zalika adna alla ta'ulu, mana wannan shi yafi kusa kada ku yi yawan iyalai da yawa ku fada cikin talauci. Kace kana da mata huɗu, kowace ta haifan ma 'ya'ya 10, kaga 40 kenan. To kaga da yawa kenan. Amma wasu wani suka ce a'a, Allah ta'ulu ma'anan kada ku yi zalunci, domin ayar abin da ke kafinta manufar shi shine tabbatar da adalci ko? Fa in khiftum alla ta'dilu, kaga magana adalci ake magana. To akasin adalci kuma shine mene? Zalunci. Ba maganar yawan iyali da ƙarancin iyali ba. Kuma mabadi na musulunci sun hana mutum ya ki haihuwa saboda tsoron talauci, ko ya kashe 'ya'yan saboda tsoron talauci. Saboda ba za a ce kada ka auri mata saboda kar iyalanka su yawa ba. Mabda na musulunci yana kwadaitarwa ga iyalai su yawa, domin an ce an sharɗanta duk wanda zai yi aure da yawa ya zama zai iya adalci. To duk wanda zai iya adalci, kuma adalcin nan hatta akwai na nafaka ko? Idan mutum ba zai iya riƙe mata biyu ba ya aure su, kaga ba zai iya musu adalci ba. Mana bai da ƙarfin tattalin arzikin da zai ciyar da mata biyu, kaga haramun ne ya auri mata biyu, domin ba zai iya adalci ba, zai iya ba kowace abinci ba da sutura. Ashe duk wanda aka ce an ba shi dama yayi mata biyu ko uku ko huɗu, to shi ne wanda aka tabbatar zai iya adalci. To daga cikin adalcin nan kuma akwai abin da ya shafi nafaka. Kaga babu tsoron talauci ga wanda an san cewa daidai gwargwado yana da damar da zai iya riƙewa. Saboda haka maganar Allah ta'ulu ana nufin Allah tajuru au Allah tamilu, kada ku yi zalunci, kada ku karkace zuwa ga wata mace in ba za ku iya adalcin ba. Na'am, sai ce me?
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Na'am.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا. فكلوه هنيئا مريئا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Wa atun nisaa, ku ba mata, ai a'tun nisaa, ku ba mata saduqatihinna, sadakin su. Mala ce jam'u sadaka, jam'i na sadaka, ana kiran sadaki sadaka, ai muhurahunna, ku ba su sadakin su. Wannan yana cewa sadaki wajibi ne a aure. Allah ce ku ba mata sadakin su nihla, cikin daɗin rai. Mala ce masdaru atiya, masdari na atiya, an tibi, ai an tibi nafsi, ku ba su sadaki da daɗin rai. Domin lafazin nihla masdari na nahaltuhu kaza, in nace nahaltuhu kaza, na bashi kaza, nahaltuhu malan, na bashi kyautar dukiya. Nihlatan ko nuhlatan duk ana faɗa, an gane ko? To me yasa aka hada sadaki da kyauta, alhali kuma sadaki wajibi ne, ko baka ba ne? Kyauta kuma ba mai ba wajiba bace. To abin da yasa aka hada sadaki da kyauta, ma'ana ana so ka bata sadaki na wajibi amma da daɗin rai. Domin ba mai yin kyauta sai da sarran shi ko sai da daɗin ransa, sai da yardarsa. To kamar yadda kake yin kyauta da daɗin rai da yarda, to ka ba da sadaki da daɗin rai da yarda, duk da shi bayar da sadaki wajibi ne. Domin da yawa wani zai iya yin wajibi cikin ɓacin rai ko? Wajibi ne amma zai yi shi yana tsaki. To ba so ka ba da sadaki kana tsaki, kana ganin an matsa maka. Wannan ya nuna cewa sadaki akan sa dukiya mai yawa. Wannan yasa aka ce to duk dukiyar da aka yanke ma a matsayin sadaki, kada ka ba da shi kana ɓata rai, ka ba da shi cikin daɗin rai. Shine wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba mata sadakin su cikin daɗin rai kamar yadda kake yin kyauta cikin me? Cikin daɗin rai. Wannan shine hikimar kawo kalma ta nihla. To wannan lafazin wa'atu da suwa ake? Ana magana da mazaje ko da waliyan mata? Wasu suka ce ana magana ne da waliyan mata, iyayen mace.
In an kawo sadaki, to kai uba ka ba ‘yarka sadakinta cikin daɗin rai. Kada a kawo sadaki ka kashe, a nema a rasa. Akwai iyayen da suke kashe, suke cinye sadakin 'ya'yansu, amma nemi sadakin a rasa, ta yadda ita yarinyar ma bata taɓa ganin sadakin ba. Wani uban za a ce mai ga sadakin wance ya amsa, ya ce ba matsala, in an zo biki za a cika a sayi mata kayan ɗaki. Amma in an zo bikin shi ba zai cika ko sisi ba, kuma wanda aka bashin ya kashe. Ana sama ko? To aka ce to ku daina haka. In dai mace ta zama mukallafa, rashida, tana da hankali, to da an kawo sadakinta ka ansa, to damƙa mata sadakinta, ka ce ga sadakinki. Aka ce wannan ana magana da iyayen mata su daina cinye sadakin 'ya'yansu. Wasu ka ce a alkhitabu lil azwaj, ana magana ne da maza. In zaka auri mace, to ka tabbatar ka ba ta sadaki nihila. Saboda ka ma iya cewa ana magana ne duka biyun ko? Su maza lalle su tabbatar sun ba da sadaki da daɗin rai. Su kuma iyaye in an ba da sadakin, to su tabbatar sun ba mace sadakinta. Daga baya in suna buƙatar su tambaye ta ce to yanzu za a miki gado, za a miki katifa, za a miki kaza, za a miki kaza, ki kawo sadakin nan dan a sai miki. An gane ko? Ba wai ya zama kwata-kwata bata san inda sadakin ta ya shiga ba. Sai Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan suka muku suka yi daɗin rai gare ku, suka ba ku wani abu na wannan sadakin, to babu laifi ku ci. Mana ce nafsan din ne tamyiz ne muhawwalun anil fa'il. Nafsan ɗin nan tamyiz ne, domin ka ce fa in tibna lakum an shay'in minhu, in sun suka yi daɗi da wani abu cikin sadakin, ba za a gane me yake nufi ba. To nafsan din shine ya mayyaza wani irin daɗi, daɗin rai, ya zama ransu yayi daɗi suka ba ku wani abu na sadakin. Ai asluhu ai tabat anfusuhunna lakum, ransu ya musu daɗi, ransu yayi daɗi gare ku, an shay'in min sadaq, na wani abu na sadaki. Fa wahabnahu lakum, suka ba ku kyautar sadakin. Sawon uba ne yar shi an ba ta sadaki, tace to baba ga wannan sadakin na baka, an shay'in minhu. Malai suka ce wannan da aka ce an shay'in din akwai isharan cewa bai kamata ta ɗauki sadakin duka ta bayar ba, sai dai ta ba da mene wani abu. Shi zaka ce an shay'in, yani shay'in qalil, an bata 500,000 ta ɗan tsakuro 50,000 ta ba babanta, shine an shay'in minhu ko? Ranta kuma yi daɗi da haka. Ko kuma kai miji bayan an yi aure, cikin sadakin da ka bata, daga dai alamun auren nan ka jigata, ta ce to bari a ɗan baka 100,000 cikin sadakin nan ka ƙara jari, shi ma an shay'in minhu ne. To wannan babu laifi, ita da kanta ta baka, amma da sharɗin sai ranta yayi daɗi. Isa wani ya zo wajen Shuraihil Qadi ya kawo ƙaran matar shi, ya ce ta bani kyauta kuma ta ce wai yanzu ta fasa. Kuma Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, in dai sun muku daɗin rai. To kuma tunda ta bani ai ranta yayi daɗi, yanzu kuma ta ce in ba ta kuɗinta ta fasa kyautar. Sai alƙali Shuraih ya ce ba ta kuɗinta. Ya ce a to akar muka ina ayar fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan? Ya ce to ai da ranta yayi daɗi da bata ce ka ba ta kayanta ba, ai tunda ta ce ka ba ta kayanta to ranta bai daɗi ba kenan. Zaka ce su mata an istithna'in su, su suna da damar in sun yi kyauta su ce sun fasa, saboda su manya ne. An gane ko? Domin su mata suna da afifa, su tana da ƙarfi. Yanzu yanzu nan za a mata daɗin baki ta ba da abin da bata yi niyyar bayarwa ba ko? To tunda su suna da wannan saurin a ainihin yaudare su ko a musu daɗin baki, sai aka ce to su in suka yi kyauta to kyautar tana nan mu'allaka. Dirin ta ce ta fasa to ta fasu. Ya nuna cewa tun ran da ta baka daman ba da zuciya ta ta baka ba. Haka Umar ya rubuta ma alƙalai ya ce to mata fa su sukan bayar da abu ragabatan aw rahaba. Akwai mijin da ma zai zayar mata ido ko baka ba ne, ya wasu maganganu ta ga ka in bata bashi ba kamar bata kyauta ba, sai ta ɗauka ta bashi, amma a ranta ba da gaske ba ne ta bashi, kawai dai ya zare mata ido ne. Wani ta samu dama sai ce ka ni fa wannan kuɗin fa gaskiya bani kayana. Sai to da ta ce a bata kayanta to a bata, yana cewa tun farko daman ba da niyya ta bayar ba. To amma in ta bayar da abin nan san ranta, Allah ce fa kuluhu, to ku ci wannan dukiyar hani'an, ya zama ci mai daɗi. An ce hani'an Shine cin abu wanda yake yana da daɗin ci, shine tayyiban, mai daɗin ci, mari'an, wanda ba da bai da matsala nan gaba. An ce mari shine mahmudul aqiba, kamar da malai ce nan gaba ba a tunanin wata cuta za ta biyo baya. Kaga shi duk abin da mace za ta baka sai kai taka tsantsan ko yau, kada ka saurin cin yau, ka je ka aje kawai. Duk da ta nemi kayan ta kace daman gashi nan. Don wace hani'an mari'a, hani'an shine mai daɗin ci a yanzu, mari'an kuma wanda ba matsala a nan gaba, shine mahmudul aqiba, nan gaba ba zai haifar da matsala ba. La darar fihi, la darar fihi alaikum fil akhirah, wanda babu cutarwa akan ku a lahira game da wannan abin da ku ansa. Yace wa hadha hukmun fi akli asduqatin nisa, wannan shine hukunci wajen cin sadakin mata. Kuma wannan yana nuna cewa ashe mace tana da damar da ta tasarrufi a dukiyarta, ko baka ba ne, za ta iya ba da kyauta kuma kyautar ta yi. Yace wal wuqufu ala hududillahi fihi adlun, kuma tsayawa akan haddin Allah game da kyautar da mace za ta baka game da sadaki, wannan shine adalci. Wa mujawazatuhu zulmun, ƙetare shi kuma jawrun wa zulmun, zalunci ne da ƙetare iyaka. Na'am, sai ce mi.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما، التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am. Na'am. Malai ce thumma shara'a fi bayani hukumi sufaha. To sai kuma aka fara bayanin hukuncin wawaye wa hajruhum, da sa musu iyaka an amwalihim game da dukiyarsu. Fa qala, sai Allah ce wala tu'tu sufaha'a ayyuhal awliya, ku ya ku waliyai, kada ku ba wawaye dukiyarsu, almubadhirina, masu ma almubazzaranci, minar rijal, kaman cikin mazaje, wan nisa'il kibar, da mata manya. Kar ku ba su amwalakum, dukiyarku. Me dukiyarku? Ay amwalahum allati fi aydikum, dukiyarsu wadda take hannunku, kada ku ɗauka ku ba su, domin za su kashe su su yi barna da su. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, dukiyar da Allah ya sanya muku tsayuwar rayuwarku akan wannan dukiyar. Rayuwa tana tsayuwa ne akan dukiya. In baka da dukiya to lallai ba za ka rayuwarka ba za ta tsayu ba. Suna cewa almalu silahul mu'min, dukiya makami ne na mu'mini. Kisa Sufyan Thauri ke cewa laula hadhihi dananir latamandala bina haula'il muluk. Sufyan yana kasuwanci, gace akramaka Allah, har da kai a kasuwa? Yace in ba dan wayannan kuɗaɗen da nake juyawa ba, to wayannan sarakunan sai sun yi hankicif da ni, sai sun mai da mu yaran su su yanda suka ga dama da mu. Har wasu ke cewa ittajiru waktasibul mal, ku kasuwanci, ku nemi dukiya. Muna cikin zamanin da duk sanda mutum ya buƙaci a bashi, to farkon abin da zai bayar shi kuma addininsa zai bayar. Ka ba su addininka, su kuma su baka duniyarsu. To kada ka kuskura ka buƙaci duniyar 'yan duniya, ka nemi naka. Shine ma ja'ala Allahu lakum qiyaman, Allah ya sanya muku tsayuwa. In kana so ka tsayu ka miƙe kafarka, to ya zama akwai dukiya a hannunka. Masdaru qama, masdari na qama yaqumu qiyama, ay taqumu bi ma'ashikum, dukiyar da ita ce take tsayar da ainihin rayuwarku, wa salahi ko wa salaha auladikum, da kuma nagartar ƴaƴanku, sai da dukiya. To kada ku sake su a hannun wawaye, fa yudayyuha, su tozarce dukiyar, fi ghairi wajhiha, a fuskar da bata dace ba. Wa fi qira'atin qayyiman, wata qira'ar sun karanta ja'alallahu lakum qayyiman, jam'u qima, jami ne na kima, ai ma tuqawwamu bihi al-amti'a, da dukiya ne ake makaya kima. Duk abin da za a siya to akan ce zai yi naira nawa, zai yi dala nawa, ko shine ma'anan qayyiman, jam'u qima, da shine ake ma duk wani abu kima a gane kuɗin sa. Warzuquhum fiha, ku azurta su a cikin wannan dukiyar, ai at'imuhum minha, ku ciyar da su daga wannan dukiyar, amma kar ku kwashe ta ku ba su gaba ɗaya. Waqsuhum, ku tufatar da su a cikin dukiyar. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai daɗi, sananniyar magana. Ai iduhum idatan jamila, musu alkawari, alkawari mai kyau, bi ita'ihim amwalahum, na cewa lalle za ku ba su dukiyarsu, idza rashadu, ran da suka yi hankali suka samu nutsuwa. To.
To nan da Allah ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, an samu saɓani, me ake, suwa ake da suwa ake, suwa ne damirin la tu'tu yake koma zuwa gare shi, sannan kuma as-sufaha ɗin nan da suwa ake. Ina fata an gane. Wasu ka ce as-sufaha ana nufin marayu. In aka mutu aka bar marayu da kuɗi, to kada ku waliyansu ku ɗauki kuɗin ku ba su. Yaro ɗan shekara 5, shekara 10, ka ce ga dukiyarka na miliyan 10, je ka buɗe account a tura maka. Ku waliyai da aka damƙa muku wannan marayun, kada ku yi haka. Ina fata an gane. Saboda sai zama wala tu'tu sufaha ana magana da duk wani da aka damƙa mai riƙon maraya. As-sufaha din ana nufin marayu. To amma me yasa aka ce amwalakum, me ba ce mene amwalahum ba? Tunda dukiyar ba taku bace, ta marayu ce. Me yasa aka jingina dukiyar zuwa gare ku? Malamai suka ce saboda dukiyar marayu jinsin dukiyar ku ne, irin dukiyar da ke hannunku taku irin ta ce ta mene, ta marayu. To kaman yanda ba za ka tozarta dukiyarka ba da take hannunka, to kada ka tozarta dukiyar maraya. Kaman ana kwadaitarwa ne cewa ka ɗauki marayan nan kaman ɗanka ne, ka ɗauki dukiyar shi kaman me, kaman taka ce. Kaman yanda ba za ka watsar da dukiyarka ba, to kada ka watsar da dukiyar maraya. Wannan ana kwadaitarwa ne, sai aka ce dukiyar kaman taka ce. Ina fata an gane. Shi yasa wasu malaman suka ce abin da ke tabbatar da cewa dukiyar marayu ne, Allah ya ce warzuquhum fiha. Warzuquhum fiha. Me bambancin tsakanin warzuquhum fiha a nan da kuma farzuquhum minhu a ayar da ta zo gaba ko? Wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin, sai ce farzuquhum minhu. Nan kuma sai ce warzuquhum fiha, nan minhu can fiha, ko kuma nan fiha can minhu. Malamai suka ce nan da aka ce minhu a ayar da za ta zo nan gaba, in an zo rabon gado sai wanda bai da gado ya zo kallo cikin ƴan uwa, to farzuquhum minhu, ku dan azurta shi daga wannan dukiyar, ay min sulbil mal, daga ainihin dukiyar da ake rabawa, ku dan ya fito ku bashi ku san mai. Tunda shi dan uwa ne, za a raba gado baya, shi kuma bai da gado, sai ya zo kallo. To ainihin dukiyar da ake rabawa ku dan ya fici minhu. Kaga min ɗin nan tabi'idiyya ne ko? Manan wannan dukiyar ainihin ta za ku dan balla ku bashi. Amma fiha nan akwai ishara latifa. Abinda ake nufi fi ɗin nan zarfiya ce, bi mana ku dinga azurta marayu fiha a cikin gurin da dukiyar take, kamar dukiyar su zama ƙarƙashin inuwar dukiyar. Abinda ake nufi, kada a baka dukiyar maraya miliyan 10, ka je ka aje miliyan 10 a account ko a gurin ajiya, za a biya musu kuɗin makaranta 50,000. A cikin miliyan 10 ka je ka ɓantaro 50,000, ka ce to yanzu miliyan 10 ba 50,000. Kada ka yi haka, daban ba a ce farzuquhum minhu ba. Za a sai musu abinci wata ya ƙare, ka ce to miliyan 10 kaji a ciro 100,000, yanzu miliyan 10 babu 150,000. Kaga wannan shine minhu ko? To ba minhu Allah ya ce ba, cewa ya farzuquhum mene fiha, bi ma'ana ku dinga juya dukiyar, ku dinga kasuwancin dukiyar, sai zama yaran suna rayuwa ne a cikin dukiyar ba da dukiyar ba. Suna rayuwa ne abin ribar da dukiyar take mene take tarawa, ba ainihin dukiyar ba. Shine ma'anan fiha. Kamar dukiyar za ta zama wata inuwa ce, sai su shiga cikin inuwarta. To abin da dukiyar take zubo musu na alkhairai, na riba, to fiha kenan, ba minha ba. An gane bambancin? In mun ce minha, to dukiyar za kawai aje a dinga iba ana kashewa har ta ƙare, to minha kenan. Amma fiha a dinga juya dukiyar, sai zama suna rayuwa a cikinta, a cikin ribar da take kawa da inuwa da ta bayar, a ciki za a azurta su. Ina fata gane. To wannan shine ma'anan farzuquhum minhu. To wasu ka ce wannan ayar tana magana ne akan marayu, ta kuma tana magana ne kuma akan su waliyan marayu din. Amma a rawaito daga Ibn Abbas ya ce wannan ayar tana magana ne akan mai gida, kada ka ɗauki dukiyarka ka damƙa ma matarka da yaranka. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Kusa akwai masaka ko? Kawai da ka samu kuɗi ka je ka ba matarka da yaranka, to za su je su kashe dukiyar gaba ɗaya, ka dawo kuma ka rasa yadda za ka yi. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, sai zama wannan amwalakum ɗin nan hakika ne ba majazi ba ne ko? Dukiyar ku. Kun san cewa akwai ƙasashen Larabawa, wasu daga cikin su akwai wanda da yaji alert Na albashinsa sai ya ɗauki ATM ɗin shi ya ba matarsa, ita za ta je ta cefanen wata gaba ɗaya. To za ka ga mafi yawancin masu wannan gangancin a bashi suke rayuwa, domin su mata in dai ka ba su dukiya ka ce a je a siyayya, to za ka sha mamaki, ko ba ka ba ne? Musamman ma ku je supermarket, a ce in kuɗinka ba yawa, to kada kuskure matarka ta raka supermarket. Ka san supermarket wani tsari ne na jari hujja. A da a ainihin kasuwanci da aka sani ba na wayo ba, kana mu'amala da mutum ne ko? Za ka tsaya a gaban shago ka ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. To a irin wannan siyayyar da kake mu'amala da mutum, da wahala ka siya abin da baka buƙata. Abin da ka zo siya kawai shi zaka siya, ko baka ba ne? Amma a jari hujja sai a yi katon guri a sa AC, da ka shigo sai a tura ka a ce shiga, sai a baka kwando. Ka duba wai kwando za a baka, kawai a tura ka ciki da kamera tana haska ka, baka sai ka sa a jiwa ko? To insha Allah ne za a baka wannan kwandon a tura ka ciki. To wannan da kaya kake mu'amala kenan, sai ka sa wani abu a kwandon nan wanda baka zo da niyyar siyasa ba, insha Allah. To kuma kai rashin sa'a ka zo da matarka, to wannan kwandon sai ya cika ba. To kuma a ce a farkon wata ne, kana so ka iya duke ka ta kai ƙarshen mene wata, amma wai saboda dan ji daɗi bari mu je supermarket, to in ba sa ba albashin ka na wata zai kare a ranar. To akwai wanda suke haka. To sai Ibn Abbas ya kada kwashe dukiyarka ka damƙa wa matarka ta kashe dukiyar, ko ɗanka ya kashe dukiyar, wanda Allah ya sanya dukiyar su ne suke dukiyar ce take tsayar da rayuwarka. La tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyam. Kaga a nan sufaha suka ce ana nufin an-nisa'u was-sibyan, ana nufin mata da ƙananan yara. Kada ka kwashe dukiyarka ka ba matarka da ƙananan yaranka. Akwai wanda suna da wannan al'ada, wai matar shi take cefa ne, shi ba ruwan shi, kawai ga ATM ta je ta siyo abu da ta ga dama. To in dai kuɗin ba yawa ba su da yawan gaske, in ba sa ba sai ya shiga matsala. Sai Allah ce a farzuquhum fiha, ku dinga azurta su a cikin dukiyar, waksuhum, ku dinga musu kaya da sutura, amma wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku dinga gaya musu magana mai daɗi. In sun ce ayi kaza, a ce ayi haƙuri dai, wannan watan dai an riga an gama lissafi, sai wata mai zuwa. Shine wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Eh, kai magana mai daɗi ko da babu. Magana ta ku suka ce wannan ayar ana magana ne akan dukkan wani wanda bai iya juya dukiya ba, to kada ku ba su dukiya. Ƙaramin yaro ne ko ma koko mahaukaci ne, koko mace ne, koko mutumin da zaka shi ba mahaukaci ba amma mutum ne mabarnaci, ya bayyana cewa mabarnaci ne, da an bashi dukiya da ya fasa ta tayi bindiga. To irin wayannan mutanen shi ake ce ma alhajaru. A cikin fiqhun musulunci akwai alhajaru. Alhajaru shine a sa maka iyaka da dukiyarka. To duk wanda aka san bai iya tasarrufi da dukiya ba saboda kankanta, kaman yaro ƙarami kenan, ko saboda rashin hankali, da yana da dukiya sai ya haukace, kaga dole an shi dukiyar. Ko kuma wanda yake shi ba mahaukaci ba ne amma wawa ne, bai iya, aka ce hatta akwai mutanen da ba su iya sayayya ba, duk sanda ya je sayayya sai an buga mai hanci, abun 1000 sai a sai shi, sai a sai mai 10,000. To irin wannan ma ba su zuwa sayayya su kadai, sai an raka su. Saboda haka ko kuma wanda aka mai iflasi, shi ma akan sa mai iyaka da dukiyarsa. Shine mutumin da ya ci bashi, bashi ya mai yawa, aka kai shi kotu wajen alkali, alkali ya ga alamun cewa ya mai da cin bashi sana'a, yana cin bashi abubuwan da ba dole ba, har bashi ya mai taru. To sai alkali ce to dukiyarsa an iyakance, ba zai tasarrufi akan ta ba sai an biya masu bashi ainihin dukiyarsu. To shine ma'anan wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyam. Saboda kadai ayar za ta iya ɗaukar dukkan wayannan guda ukun da muka ambata, amma dai dukulan awwaliyan ana magana ne da kan marayu, marayu kanana. Amma duk wanda ya kama da maraya wajen rashin iya abin nan riƙe dukiya zai shiga cikin mene wannan ayar, cewa duk mutumin da bai iya riƙe dukiya to kada a bashi. Kun ga musulunci yana kwadaitarwa wajen tattali kenan ko? Ba a san almubazzaranci, domin almubazzaranci yakan kawo talauci. La alama iktasada, an rawaito manzala na cewa duk wanda yake da tattali da tsimi to bai shiga cikin talauci. Ba nan baya talauci ba, bai shiga halin kakanikayi. Eh, domin kullun yana lissafi. Akwai abubuwan da ba su zo ba amma za su iya zuwa. Yanzu duk mutumin da yake da iyali, yake da 'ya'ya, ai ba sai an gaya mai cewa rashin lafiya baya ba da notice ba ko? A koda yaushe zaka iya zuwa gida a cewa na ba lafiya.
To amma ya zama kai duk abin da ka samu handamewa kake, to ran da aka ce kuma wani bai da lafiya ya zaka? Akwai tsaware, akwai abubuwan da suke zuwa ba tare da ka sani ba. To mai iyali daga cikin tattali ya kamata ka dinga yin tanajin koda ta ɓaci, abubuwan da suke iya tasowa babu notice. Ina fata an gane. Sai Allah ce mi.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم
Na'am.
فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
Na'am.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف.
Na'am.
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na'am.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wabtalul yatama, ku jarraba marayu, ay iktabiru al yatama, ku jarraba marayu qabla al bulughi fi dinihim, kafin su balaga ku jarraba su game da yanda suke riko da addini kafin a ba su dukiya, wa tasarrufahum aw wa tasarrufihim fi ahwalihim, da kuma yanda suke ainihin jujjuyawa cikin yanayinsu, kuma su jarabawa. Yaron maraya yana da dukiya, an ce ba za a bashi ba sai ya balaga, to yanzu ya balaga, kwanakin farko na balagarsa, to sai a mai jarabawa a ga cewa ya yi hankalin da za a iya damƙa mai dukiya ko bai yi ba. Sai a ɗan bashi wasu kuɗi ‘yan kaɗan, kama a ɗauki 50,000 a bashi, a nuna mai kaman ba a san me zai yi da su ba, a ce ga 50,000 ka ɗan kashe. To bayan sati ɗaya sai a dawo a ce 50,000 ɗin ya kai da su. Idan ya ce eh, 50,000 ɗin da aka bani dama akwai littafin makaranta da nake so in siya, ban siya ba, na ɗauki 10,000 na sai lissafi. Kuma dama akwai takalmi na da ya ɗan fara lalacewa, na ɗan sai takalmi. Sannan kuma akwai wata ƙanwar mahaifiyanmu, na ɗan kashe mata 3,000 na kai mata lemu da ayaba. Sannan kuma akwai kuɗin makaranta da za a biya na zango mai zuwa, to na yi tanajin 15,000 na aji. To kaga in yi wannan bayanin ya yi hankali ko bai hankali ba? Lalle ya yi hankali. To sai a ce lalle wannan za a iya bashi kuɗinsa, ba zai yi barna ba, ko ba ka ba? Amma an bashi 50,000 bayan kwana biyu, a ce kai yaya 50,000 ɗin nan ya kai da su? Ya ce wallahi na sai sweet ta 10,000, 10,000 duk a sweet ta ƙare. 15,000 kuma na sai game, irin game nan da ake daman abokina yana da game, ni ma ban da shi, to na sai game 15,000. Sauran 15,000 ɗin kuma na sai irin chocolate ɗin nan, abubuwa da na yarinta, na so ƙwallo, na so abubuwa. To in aka ga haka, to har yanzu yaro ne, ya kashe dukiyar a cikin kayan wasanni na yara. To wannan bai yi hankali ba, ko baka ba ne? To shine manan jarabawar da za a musu. Hatta idza balagun nikaha, har sai sun kai lokacin aure. Manan nikaha ai ba wai sun yi aure ba, saru ahlan lahu, sun kai lokacin da za su yi aure, mana sun balaga kenan. Bil ihtilam, sun balaga ta hanyar sun yi mafarki. In mutum ya mafarki to ya yi balaga, an gane ko? Aw sin, ko kuma shekarun shi sun kai shekaru na balaga, shine wa huwa istikmalu 15 sana, shine ya cika shekara 15 inda Malik, wajen Imam Malik. Kuma Imam Malik ya dogara da hadisin Ibn Umar, ya ce lokacin da za a yi yaƙin ainihin Uhud, an kawo yara ƙanana wanda ake ganin za su je yaki ko ba za su je ba. Yace da aka kawo ni wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shekara ta 14, sai manzo Allah ce a maida ni gida, ban isa zuwa yaki ba. Amma da aka zo yaƙin Khandaq, sai aka kawo ni a lokacin na kai shekara 15, sai manzo Allah ya ce ya kamata ko na cancanci in je yaki.
To da aka gaya ma Umar bin Abdul Aziz wannan hadisin, to sai ce shekara 15 shine iyaka tsakanin yaro da babba, ko kuma tsakanin balaga. Ko yaro bai mafarki ba, inda ya kai shekara 15 to za a ɗauke shi a matsayin balagagge. Ina fata an gane. To fa in anastum minhum rushdan, ay in absartum, in kun ga alamun minhum rushdan, nagarta da kuma shiryuwa ta tattare da su, ai salahan fi dinihim wa malihim, kun ga nagarta a cikin addinin su da kuma dukiyarsu, to fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku tunkuɗa musu, ku ba su dukiyarsu take. To nan rushdan da aka ce, me yasa kawo shi na kira? Imam Zamakhshari ke cewa an kawo shi na kira ne dan a nuna cewa kowane irin alamun nagarta aka gani, ai ayyi nau'in min anwa'ir rushd, kowane irin nau'i na alamun nagarta da shiriwa. Kada ka sharɗanta cewa sai yayi cikakken hankali irin na ɗan shekara 60 wanda ya ga jiya ya ga yau. A'a, ka san wasu daga cikin wanda ake ba dukiyar yara su riƙe sukan yi irin wannan. Ga yaro ya zama ganzame mai shekarar shi 20 ko 25, sai cewa ya yanzu bai hankali ba, ai wannan yaron bai hankali ba, ya sai wayar 50,000 yayi kaza. A'a, in anastum minhum rushdan, inda ya samu wani alamu da yake nuna cewa yayi hankali, ko da hankalin bai gama cika ba, domin ba zai yi ka ce wai kana buƙatar na shekara 25 ya zama kamar na shekara 60 ba ko? Yawwa, saboda kada waliyai da aka ba dukiyar marayu su fake da wannan, ga yaro ya girma ya isa ba shi dukiyarsa, amma su ce wai har yanzu bai hankali ba. To sai aka kawo shi na kira, aka ce rushdan, kowane alama da take nuna yayi hankali ko da bai zama kammalalle ba, to a ba shi dukiyarsa. Fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyarsu take. Yasa kawo fa'un litta'qib ko wala ta'kuluha israfan, ay ayyuhal awliya, ya ku waliyan marayu, kada ku ci wannan dukiyar ta marayu israfan da barna, bighairi haqqin, ba tare da haƙƙi, wannan hal ne, wa bidaran da gaggawa, ay mubadirina ila infaqihi, kuna gaggawar kashe dukiyar marayu, makhafata, dan kuna tsoron an yakburu, kada su girma. An baka dukiyar maraya, kai sauri ka cinye kafin yaron ya girma, ka ce dukiyar ta kare. Allah ce kada ku yi haka. Wannan shi ma hal ne. Ai makhafata an yakburu rushdan, kuna tsoron kada su girma su zama rushada, shiryayyu. Fa yalzamukum taslimuha ilaihim, ya zama wajibi, ya lazimce ku ku damka musu dukiyar. To kada ku yi gaggawar cinye dukiyar, saboda kafin su girma dukiyar ta kare, kada ku yi haka. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, duk wanda aka ba dukiyar maraya min al-awliya, cikin waliyai, in ya zama ganiyan, mawadaci ne, yana da wadata, falyasta'fif, to ya kame. An gane ko? Kada ya ci ko sile biyar a cikin dukiyar, tunda yana da wadata. Ay ya'iffu an malil yatim, ya kame daga barin cin dukiyar maraya, wa yamtani'u min aklihi, ya bar cin dukiyar maraya. Wa man kana faqiran, wanda ya zo kuma talaka ne, ga dukiyar maraya an bashi ya aje, kuma shi talaka ne, to falyakul minhu, ya ci daga wannan dukiyar, amma bil ma'ruf, da abin da aka sani. Mana ce bi qadari ujrati amalihi, gwargwadon ladar aikin da yayi, idan shi yana da ainihin buƙata. To nan wasu malaman suka ce in aka ba mutum dukiyar maraya ya juya ya tsare ta, to zai ci ne gwargwadon bukatarsa ko gwargwadon aikinsa? Domin akwai bambanci da ci gwargwadon buƙata da kuma ci gwargwadon aiki. Wani za ka iya samu buƙatar tafi aikin yawa, wani zai kuma aikin zai fi buƙatar yawa. To sai wasu malaman fiqh suka ce dukiyar maraya kamar mushi take, ba a cinta sai da larura. Sai suka ce zai ci aqallu taqdiraini, da tsakanin aikinsa da bukatarsa sai a gwada wane ne yafi karanci, to shi zai ci. Yanzu misali, zai iya zama irin dukiyar da yake riƙewa da irin ƙwarewarsa da irin wahalar da zai yi kan dukiyar, inda wani za a kira za a iya biyan shi 100,000 duk wata. Wannan kaga ya zama bi kadari ujrati amalihi kenan ko, gurgudan ladar da za a basa. Amma shi magidanci ne, yana da mata da 'ya'ya, 100,000 duk wata ba ta ishe shi. Alal kalla yana buƙatar 500,000 duk wata, amma wannan aikin bai wuce a biya 100,000 ba. To yanzu za a kalli buƙatar sa ne a bashi 500,000, Ko za a kalli gwargwadon aikin ne? Suka ce a ba ruwanmu da bukatarsa, gwargwadon aikin za a duba. Ko ba ka ba ne? Aikin nan in za a nemi wani wanda ba a sani ba a bashi, a tsara dukiyar nan, nawa za a biya shi? 100,000. To amma kai da dukiyar ta faɗo hannunka, iyalanka 100,000 ba zai riƙe su ba, buƙatar ka ta fi ƙarfin 100,000. To sai a ce a'a, za a baka 100,000 ne, shine gwargwadon aikinka, ka je ka nemi ciko, in ba za ka iya ba kuma to, ko ba ka ba? Wani zubin kuma za ka samu buƙatar ba ta kai gwargwadon aikin ba. Za ka iya samu aikin mutum ne gwauro bai da mata, buƙatarsa ta yau da gobe a wata ba ta wuce 60,000 ba, 60,000 za ta riƙe shi. Amma wannan aikin da aka bashi na dukiyar maraya, inda wani za a biya to zai ci 100,000. To yanzu za a duba buƙatarsa ko za a duba gwargwadon aiki? Sai suka ce nan ma sai a duba buƙatarsa. Sai a ce to tunda buƙatar ka 60,000 ne, to 60,000 za a baka, duk da gwargwadon aikin ya fi 60,000. Shine aqallu at-taqdiraini. Za a kalli wanne yafi karanci. In buƙatar ka tafi karanci to da ita za a yi aiki, idan kuma gwargwadon aikin ne yafi karanci to shi za a yi aiki. Saboda wannan shine taka tsantsan. Ina fata an gane. To shine manan falyakul bil ma'ruf. Amma nan malam rahimahullah sai ya rinjayar da magana ɗaya kawai, ya ce a bi qadari ujrati amali, kawai dai a bashi gwargwadon aikinsa. Kuma ina ganin wannan yafi, ko baka ba ne? Domin yanzu ka ce ba za ka bashi gwargwadon aikinsa ba, to kila a rasa wanda zai riƙe, duk da buƙata ta 60,000 ce, amma kuma wannan aikin kila mu kalli yawan dukiyar. In dukiya ke mai tarin yawa, tana buƙatar ƙwararre kafin riƙe ta. Dan akwai dukiyar da kila sai ana buƙatar mai karatu wanda ya je karanta harkar kasuwanci, ko ba ka ba ne, ko ya karanta harkar tsimi da yadda ake riƙe dukiya. Dukiyar riƙe ta da jujjuya ta tana buƙatar ƙwararre, ƙwararren da yayi karatu, yayi digiri, yayi masters. To irin wannan ba za ka ce wai ka bashi gwargwadon mai buƙatarsa ba, gwargwadon irin wannan aikin. In ya kai a biya shi miliyan 1, in dai yawan dukiyar da wahalhalun da za a yi da ƙwarewar da ake buƙata ya ce ci miliyan 1, a bashi, babu laifi. Wannan zai fi tsaya, zai fi sawa ya tsaya mene, ya tsara dukiyar ba tare da ya ci amana ba. Ina fata an gane. To idan mutum ya ci, an ce wa man kana faqiran ko falyakul bil ma'ruf. In mutum talaka ne sai ya ci dukiyar maraya saboda yayi aiki, to in ya samu wadata zai biya? Wasu suka ce ba zai biya ba. Imam Shafi ya ce ba zai biya ba, domin Allah ya bashi izinin ya ci, kuma ya ci abin da yayi aiki ne, aiki yayi aka biya shi, za a ce kuma ya biya. To amma wasu saboda tsantsani suka ce za su biya. Idan mutum ya samu kuɗi daga baya sai ya biya. Amma dai magana ta farko na cewa ba zai biya ba, wannan shi ya furin jaya, saboda ya ci ne da izinin shari'a, ko baka ba ne? Kuma an halatta mai ya ci ba tare da ya biya ba, saboda aiki yayi ba kyauta aka bashi ba. Sai Allah ya ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, in kuma za ku ba su dukiyarsu, ay ilal yatama, su wayannan marayun za ku ba su dukiyarsu, to fa ashhidu alaihim, to ku kafa hujja akan su. Ashhidu alaihim, ku kawo hujja, innahum tasallamuha, cewa lallai su ɗin nan sun amshi dukiyarsu, wa bari'tum, ku kuma kun kuɓuta, li'alla yaqa'a ikhtilafun, domin kada saɓani ya faru, fatarji'u ila albayyina, a ce sai kun koma kun kawo shaida. Wa hadha amru irshad, malai ce wannan umarni ne na tunatarwa, ba wajibi ba ne kenan. Kamar mustahabbi ne kafa shaida din. Sai ce wa kafa billahi hasiba, wannan bawo din za'ida ce, li ta'kid, ay kafa Allah, Allah ya isa ya zama hasiban mai tsaro, ay hafizan mai tsarewa, li a'mali khalqi, ga ayyukan bayinsa, wa muhasibihim wa muhasibuhum, kuma ya isa ya zama mai musu hisabi. Yace wa hadha hukmu amwali sufaha alkibar, to wannan shine hukuncin dukiyar sufaha, marasa wayo manya kenan, minar rijali wan nisa, na maza da mata, wal qa'imina ala amwalihim, da kuma wanda su tsayu akan dukiyar. Fal muhafazatu ala hadhihi al-ahkam, to kiyaye wayannan hukunce hukuncen da aka yi bayani, adlun, wannan shine adalci. Wa mujawazatuha, ƙetare kuma wayannan hukunce hukuncen, zulmun, to ƙetare iyaka ne, wa jawrun, da kuma zalunci. Wa fi ma yata'allaqu bil miras, to abin da kuma yake da alaka da gado, idza mata wa taraka al aulada, idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, zukuran wa inathan, maza da mata, to ga hukuncin shi. Sai Allah ce:
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Na'am.
نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم.
Na'am.
فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am, Allah ce lirrijal, lallai maza, al'aulad, ‘ya'ya, wal aqriba da ‘yan uwa, to suna da nasibun, suna da rabo, shine hazu. Maza suna da rabo mimma tarakal walidan, cikin abin da mahaifa suka bari, wal aqrabun, da kuma abin da ‘yan uwa makusanta suka bari. Maza suna da rabo, ai almutawaffawun, wanda suka mutu, to lalle maza ‘yan uwansu ko yayansu suna da rabo. Walin nisa'i nasibun, haka su ma mata suna da rabo, mimma tarakal walidani wal aqrabun, cikin abin da mahaifa suka bari ko ƴan uwa, mata ma suna da rabo. Wannan ayar ta shafa hukuncin jahiliya da suke cewa ba a ba da gado sai ga maza manya, amma mata da ƙananan yara ba su da gado saboda zalunci. Suka ce la yarithu illa man ta'ana birrimah wa zada 'anil hauza wa haza al-ghanaim. Wai ba mai gado sai wanda yake iya harbi da suka da mashi, sai mayaki wanda zai iya ba ƙasa da gari da ƙabila kariya, wanda zai iya zuwa yaƙi ya kwaso ganima, sai namiji mai noma da kasuwanci, to su ne suke da gado. Ai ko a ƙasar Hausa da ana cewa ai maza su suke noma, su suke kasuwanci, su suke da gado. Ko kuma ce ai da gida da gona ba a ba mata, ai mata ba sa gadon gona sai namiji manomi. Duk wannan jahiliya ne. Allah ce a maza da mata duk suna da gado. A musulunci shine ya kawo shari'ar ba mata gado. Su mata da gadon su ake, ba su a ba su gado ba, su karan kansu kayan gado ne. Idan namiji in uba ya mutu ya bar mata, to matuƙar su ƴaƴan shi ba uwarsu bace, to za su yi rige-rige su gaje ta. Duk wanda ya riga jefa mata kaya, to ya ta zama matar shi kenan. In kuma bai buƙatar aurenta, to sai ya ainihin aurar da ita ya anshi sadakin. Wai ita ma ai tana cin abin da baban shi ya mutu ya bari. To musulunci ce ƙarya ne. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, maza suna da rabo cikin abin da mahaifa suka bari da ƴan uwa. Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo mimma tarakal walidani wal aqrabun, cikin abin da mahaifa ko ƴan uwa suka bari. Aka ce mimma qalla minhu, cikin abin da yayi kaɗan na gado, ai almal na dukiyar, au kasur ko yawa. Kada ce ai dukiyar ai kaɗan ce, ko mun kankancinta, in dai an batta to sai an raba gado. Ko naira 100 mutum ya mutu ya bari, to fa sai an raba ta gado, sai dai wani ya ce shi ya haƙura shi kenan. Jalahu Allah, Allah ya sanya wannan gadon nasiban mafruda, wani rabo ne da aka yanke. Bayan an ce suna da rabo, wannan a dunkule kenan, to kada wani ya ce to za mu raba yanda muke so, babba a bashi da yawa, dan ƙarami a bashi kaɗan. Sai ce a'a, wannan rabon gadon nasiban rabo ne mafruda da aka riga aka yanke, ba ku za ku raba gadon ba, Allah ne zai raba, za ku je yanda za a raba shi. Ai maktuwan, an riga an yanke, bi taslimihi ilaihim, da miƙa wannan gadon zuwa gare su. Allah ne zai raba kuma ya ce a miƙa musu. Wa idza hadara alqismata lil mirathi, to idan ulul qurba, ma'abota kusanci, suka halicci wajen raban gado, zawul qaraba, ma'abota kusanci, mimman la yarithu, cikin wanda bai da gado. Akwai wanda zaka samu dan uwa ne ga mamaci, kaman kanin sa ne ko yayansa, kila ma shi yake lura da dukiyar, amma kuma yau dan uwansa ya mutu ya bar aya, kaga bai da gado ko? To in an zo raban gado, sai ƴan uwa suka zo wajen wannan raban gadon, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai suka zo kallon raban gado, to farzuquhum minhu, to ku dan ba su wani abu, ai shay'an qabla al-qisma, ku dan ba su wani abu kafin a rabu. Kaga wannan minhu tab'idiyya ne, cikin wannan dukiyar da aka bari, a cikin da za ku dan ɗibo wani abu ku ba ƴan uwa da kuma marayu da kuma talakawa da suka zo ya kallo. Ka san idan mutum babban mai kuɗi ne aka ce za a raban gadon sa, har kallo ake zuwa ko? To irin wannan ƴan kallon to a dan san musu, musamman ƴan uwa, musamman wanda kila shi ma ya taimaka wajen tara dukiyar.
Kada a ce ba za a bashi komai ba, gwargwadon yanayinsa da gwargwadon yawan dukiyar sai a kalla. Kuma musulunci ya hana mutum yana kallo a rabon abu kuma a hana shi. Ko abinci ne aka kawo guri, to bai kamata duk wanda ya sa rai za a bashi abincin nan ya kamata a bashi. Musulunci yana lura da shu'uri na sa rai. Sa rai shi zama zala ce ko bawan ka ne ya dafa maka abinci, to ko dai ya zauna ku ci tare ko kuma ka ɗan san masa. Amma kaka so kaza ka sa mutum ya gasa ma kaza, shi ya gasa kazar fa kuma ya kawo maka ce to na gode sai an jima. Haba mallam, ai zai sa rai ko ko dai ya zauna ku ci tare ko kuma ka dan ballan mai cinya ba fuffuke ba, cinya ɗaya ko dan abin da ka bashi, ko kuma ka bashi kuɗi ka ce shi ma je su saboda sa rai. Allah ce farzuquhum min, ku dan san musu wani abu. Wa qulu lahum ay ayyuhal awliya, ku gaya musu idza kana warasatu sigaran, idan masu gadan kanana ne, in kuma manya ne su masu gadan sai su ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai daɗi, ai jamila, magana mai daɗi, bi an ta'tadiru ilaihim, ku ba su uzuri, ku ba su, ku kaddamar da uzuri zuwa gare su. Innakum la tamlikuna, ku ce wannan dukiyar kuma ba taku bace, ta yara ce, ta marayu ce. Wa annahu lisighar, wannan dukiyar ta yara ce, saboda haka dai ga dan wani abu ku yi haƙuri ba yawa, amma saboda dukiya ce ta marayu. Malam ya ce wa hadha mansukhun, wannan hukuncin an shafe shi. Wa qila la, aka ce a'a ba a shafe shi. Wannan magana na cewa ba a shafe ba, wannan shine zance tabbatacce. Wannan ayar ba wanda ya shafe ta, har yanzu ya kamata wajibi ne a yi aiki da ita, ko kuma sunna ce mai ƙarfi a yi aiki da ita. In ana raban gado to duk wanda ya zo kallo a ɗan san mai, musamman yan uwa. Yace walakin tahawanan nasu fi tarkihi, mutane sun yi sassauci, sun yi sakaci wajen barin aiki da wannan hukunci. Sai ga mutane sun raba gado amma ba su san ma kowa komai ba. Wa alaihi, akan haka fa huwa nadbun, mustahabbi ne wannan aiki da wannan aya, samma yan kallo wani abu na gado. Wa ibn Abbas wajibun, kai an rawaito daga Ibn Abbas ma ya ce wannan wajibi ne. An gane ko? Kuma wannan shine gaskiya. Duk sanda Allah ya ce ayi kaza, to asalin kaza ɗin nan wajibi ne, domin al'amru yaqtadi al-wujub. Amarni na Allah yana hukunta wajibci, sai an samu karina mai ƙarfi za ta karkatar da umarnin daga wajibci zuwa mustahabbanci. Saboda wajibi ne aiki da wannan ayar. Allah samu dace. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mu. Na'am. Eh. A banda namiji, inda namiji ya bayar. Eh. Eh. Inda ta amsa, ka mika mata ta amsa, to ba za ka ce kuma ka fasa ba. A inda ta amsa, idan kafin ta amsa ne, ka ce za ka bayar, baka bayar ba aka bata maka rai, za ka iya cewa to na ma fasa. Na'am.
Kyautar sai ta sadaki ko kuma ko da
Kowace kyauta ce, inda dan mace ce zuwa ga mijinta, kowace ce. Eh. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.